Kamar wani karin magana da ake cewa tsaiko wajen sauraron shari'a tamkar tsaiko ne a wajen aiwatar da adalci. Wannan shi ne mahangar shirin Jihar Kebbi a kai tsaye na wannan satin da kafar gidan talabijin ta NTA Birnin Kebbi take gabatarwa a kowane sati, inda masu tsokaci akan al'amuran yau da kullum suka yi fashin baƙi akan tsaiko da ake samu akan sauraron shari'a a kotunan faɗin Najeriya, tare da yin la'akari da yanayin a jihar Kebbi. Barista Alhassan Salisu ya ce lalle ana samun tsaiko wajen sauraron shari'a a faɗin jiha, amma wannan ya samu asali ne akan rashin isassun ma'aikata da kayan aiki domin gudanar da shari'a a cikin gajeren lokaci. Ya bayyana cewa yawan waɗanda ake zargi da ke jiran shari'a ya haddasa cunkoso a gidajen yari da ke faɗin jiha, wanda har ya sa babban joji na jihar Kebbi ya yi afuwa ga wasu masu zaman kaso fiye da 100 a faɗin jiha.
A ƙarshe, kiran da nake ga mahukunta gaba ɗaya, tun daga gefen gwamna shi kanshi zuwa alƙalin alƙalai zuwa sauran masu shari'a da suke biye da shi har zuwa kotunan ƙasa, ma'ana daga majistar zuwa kotunan shari'ar musulunci, dukkaninsu mu jajirce ko mu tuna haƙoƙin wasu ne ke wuyanmu. Allah fa zai tambaye mu.
A lokacin da yake bayyana rashin jin daɗinsa a kan yanayin, Muhammad Bello ya siffanta rashin kishin ƙasa na 'yan Najeriya yana ɗaya daga cikin Ummul aba'isa da ya haifar da tsaiko a wajen sauraron shari'a, inda ya ƙara da cewa za a fita daga cikin wannan ɗabi'ar ne kaɗai matuƙar an magance cin hanci da rashawa a cikin al'umma.
To, da jihar Kebbi da ƙasa baki ɗaya, abinda nake da kira akan mahukunta shi dai wanda duk yake shugaba ya san, kamar yadda manyan mutane suke faɗa, maluma, da cewa dukkan shugaba makiyayi ne ga waɗanda Allah ya bashi jagoranci. So sannan su mutane ko da yaushe karkatacci ne, sai idan an samu jagora na gari, da wanda aka ɗora a matsayin wanda zai yi wa al'umma aiki da waɗanda za a yi wa aiki, in akwai waɗanda suke manya a gabansu, to su ne ya kamata su san abin koyi ga waɗannan al'umman baki ɗaya.
Shirin yakan taho muku a duk ranar Lahadi da ƙarfe 10:30 na safe, inda za a ba masu kallon mu dama su kira domin tambayoyi. Daga birnin Kebbi, Safiyanu Adam Koko, labarun NTA.